Littafin Birnin Sarauta kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ce, "Sannunku, ba wannan bane ya kawo ni, illa na ba ku kashedi a kan ‘yarku." Duk suka miƙe tsaye cike da mamaki. Ta ce, "Na san kuɗi kuke so, to ni zan ba ku kuɗi muddin ‘yarku za ta fita harkan ɗana. Zan ba ku daga naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 100. Wannan alkawari na ne." Wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode. Idan za ku janye ‘yarku daga son yaro na, Hajiya, ina ganin kuskure kika yi, don ina ga ba gidan nan bane, domin Nabila ba za ta iya auren Yarima ba. Sultan ta zaɓa, domin muddin ina raye ba za ta auri Yarima ba. Oyo, yanzu Sultan ta zaɓa shine mijinki ya yi ƙarya ya ce Yarima? Lalle kuwa zai gani. A'a, ba shine ya yi ƙarya ba, ni da kaina na zaɓo Yarima. Ke mahaifiyarta ta ce, "Ke kika zaɓo Yarima?" Ta ce, "Mm." Umma cikin takaici da jin haushi ta watsa mata mari tas tas, ta ce, "Wallahi ƙarya kike, ba za ki auri Yarima ba Nabila, ƙaryanki. Yana da kyau ki tanƙwara ‘yarki, ki nuna mata wanda ya dace da ita. Idan kuma ta yi kuskuren auren Yarima, to ta sani ko mahaukaciya sai ta fi ta kyau gani da daraja." Tana faɗan haka ta yi nata waje ta shiga cikin mota suka ƙara gaba. Ta cakumewa Nabila gaban riga tana magana tana kuka, ta ce, "Nabila, ina za ki auri maƙiyinki wanda baya son ki, baya ƙaunar ki? Ko lokacin kina yarinya ‘yar ƙarama, idan na nuna ɓacin raina akan abu kina bari, amma me yasa yanzu da kika girma kika yi hankali ba kya barin abun da bana so?" Ita ma Nabila kuka take yi, ta ce, "Daga ranar da kika auri Yarima sai dai ki yi min wata uwar amma ba ni ba. Sai dai ki samu wata uwar amma ba ni ba, domin daga ranar ba zan sake kiran ki ‘yata ba." Ta sake ta ta koma ɗaki ta durƙusa ƙasa. Nabila tana kuka mai tsuma zuciya. Wannan kenan. Yarima kuwa yana shiga ɓangaren sa, murna yake yi, ya ce, "I will so become a husband. Oh, thank you Allah da ka sa mahaifina ya yanke wannan hukuncin." Wata zuciyar ta ce, "Idan kuma ka aure ta ta ƙi amincewa da auren fa?" Ya ce, "Nevertheless, a hankali zan koya mata soyayya, duk da na san abu ne mai wuya. I will take a time. I will crying 'cause I knew she will zama nawa." Ta miƙe cikin kuka ta wuce gidan su Mansura. Tana zuwa ta tarar da maman Mansura a falo. "Nabila, lafiya? Me ya faru?" Ta sake fashewa da wani sabon kuka mai tsuma zuciya. "Me ya faru, Nabila?" Kuka take yi. Ta tsaya ta ja hannunta. Mama Mansura ta yi suka shige ɗaki. Suna zuwa ta ce, "To, ki yi haƙuri, ki yi shiru, ki gaya min abin da ya faru, kin ji Nabila?" Da ƙyar Nabila ta yi shiru ta fara mata magana. Nan da nan ta kwashe duk abin da suka yi duka A to Z ta gaya mata. Mama Mansura ta ce, "Ya baki sanar da mahaifinki auren deal zaki yi ba?" Ta ce, "Ina tsoro." Ta ce, "Kar ki damu, zan bi ki mu je gidanku. I will convince your mom. Amma tunda zaki yi auren deal, my baby, wani hikima kika tsara wa auren?" Ta ce, "Babu hikiman da na tsara." Ta ce, "Dole ki miƙe tsaye ki karɓo 'yancin kanki da abin da Yarima ya miki. Dole ki nuna masa kuskurensa. Ya wulaƙanta ki da yawa, amma still shi ya fi dacewa da ke. Za ki iya ba shi wahala." Ta ce, "Zan iya, amma ban san ta ina zan fara ba." Ta ce, "Kar ki damu, my girl. Idan an kusa bikin zan baki some type. Dole dole ki aure shi, ko za a kashe ki ne, dole ki aure shi, domin hanyar auren nan shi zai sa ki karɓo 'yancin ki." Ta ce, "Zan yi duk abin da za ki gaya min idan har zai sa Yarima ya sha wuya." Ta ce, "Sai dai wani weakness naki shine kin nuna masa cewa kina jin tsoron shi da yawa, shi yasa he's over reaching. Yanzu neman I am part a deal Saboda this time around ba zan yarda ki wulaƙanta ba. Yanzu ke jaruma ce, duk wani tsoron Yarima da kike yi ya zamto ki daina. Duk wani abun da zai yi domin ki ji tsoro whenever you together, to ki yi ƙoƙari ki daina tsoronsa gaba ɗaya. Rashin tsoronsa da zaki yi, he will be his biggest weakness. Ta ce insha Allah ba zan sake tsoronsa ba. Ta ce good my girl. Tashi mu je gidan naku. Suka miƙe suka nufo gidan su Nabila. Sun shiga ɗakin maman su Mansura Nabila, suka same ta zaune. Mama Mansura ta ce haba uwata, wallahi ko a mafarki ban yarda za ki ma Nabila haka ba. Ko kin manta aure nufi ne na Allah? Ko kin manta ko kina so ko ba kya so, idan Allah ya haɗa dole a yi. Aure haɗi ne na Allah. Idan Allah ya haɗa dole a yi shi. Idan kina tunanin Nabila za ta sha wahala ne a hannun Yarima, kin san fa labarin bayan da zai zo ba zai zo da kyau ba. Yanzu shi yake son ta, kuma ba abin da zai zo bai zo da ƙarshen shi ba. Kin ɗauka Nabila na son shi ne domin ba ta da zuciya? Kin san Allah ne yake yin komai. Allah ne yake haɗa mutane biyu a waje ɗaya saboda su zama ma'aurata. Asabe, ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddara, kin ji? Ki jira abin da zai faru, kin ji ko? Insha Allah zai haifar mana ɗa mai ido. Sai abu na gaba, ni na yi alƙawari idan Nabila ta auri Yarima, ko rana ɗaya kika ji labari an aikata mata wani abu mara kyau, to ki kama ni da laifi, na yarda. Ko uwarsa ne ta musguna ma ‘yarki, ta mata wani abu da ba daidai ba, ki kama ni da laifi, na yarda. Saboda a yanzu ni nake son zama dalilin wannan auren. Ki amince ta aure shi. Ta yi dogon numfashi ta ce kar ki damu Mama Mansura, idan shi ne mijinta ne, Allah ya zaɓar da abin da ya fi alkhairi. In auren shi ne mafi alkhairi kuma, to shi kenan, Allah ya ba su zaman lafiya. Ta ce amin. Gaskiya Mama Mansura na yi matuƙar kunyar Mama Mansura na matuƙar kunyar Mama Nabila na matuƙar kunyar Mama Mansura. Ta ce na gode da neman alfarman da kika yi mini. Ta ce na gode da neman alfarma kuma kika yi mini. Allah ya sa shi ne mafi alkhairi a rayuwata. Suka amsa da amin. Nabila ta ji wani daɗi a ranta kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, saboda zuciyanta ya yi fari tas. Wannan kenan. Yasmin ta shigo gidan Yarima ta zauna ta ce babban yaya, congratulations. Ya ce thanks you princess. Ta ce shikenan, idan kun yi aure komawa, idan kun yi aure kowa ma zai haƙura ya rungumi ƙaddara, mu kuma za mu samu sahida. Ya ce gaskiya kam. Ya ce sannan kuma ni da Nabila za mu yi solving issue namu, we will solve the difference. Sannan za mu yi convincing na deal ɗin nan, mu yi canceling ɗin deal ɗin nan da kuma duk abin da ya kamata. Ta ce deal? Ya ce eh. Wani irin deal kuma? Nan da nan ya kwashe yadda suka yi shi da Nabila ya faɗa mata. Ta ce yaya, me kai ka yin auren deal? Saboda na san zan kai labari. Ido waje take kallon shi ta ce za ka kai labari yaya? Of course, kin san Nabila, she is kind a heart, kuma ba za ta yi saurin karaya ba. Ta ce yaya, har ka fara bani tausayi, wallahi har na fara tausaya maka. Ashe da aurenka da zamanka bachelor ba bambanci? Ya ce kamar ya? Kin ɗauka ba zan iya sace zuciyar Nabila ba ne? Ta ce wallahi yaya, you make a agree mistake. Ita fa mace ce yaya. A kwana ɗaya, just one day, Nabila za ta yi winning naka. Ya ce kamar ya? Ta ce kar ka damu, time will successfully day you. Ya ce saboda ke ce mace shi yasa kike magana haka. Ta miƙe ta yi murmushi ta ce da ka yi da wata daban amma ba Nabila ba, because tana da abubuwa da yawa. Wannan kai kanka ba za ka iya daure Kujiban deal ɗin nan ba. Har ka fara bani tausayi. But nevertheless, ina maka fatan alkhairi. Ta buɗe ƙofa ta fita. Ya yi tsaki ya ce, "Idan it will take her a day ta sa ni karaya, that mean it will take me only an hour na yi winning nata fa." Farfasa kayan ɗakin yake yi domin ya hargutsa sosai, ya ce, "How dare you, Mom, na karaya? Wallahi ba zan bari ba, sai na rama ko ba yanzu ba, sai na rama abin da zai sa ki kuka kamar yadda kun yi hurting ɗina." Kuka yake sosai kamar ƙaramin yaro. Sultan kenan. "Wallahi ni ban yarda ba, a ce mutum da yaronsa kuma ba shi da ikon zaɓa wa ɗansa matar da zai aura. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Ai kuma shi Yarima ya ce baya son ta, sai kuma ku ta binsa da ita saboda tana son sa, sai ka aura masa shi. Haka ake yi?" Ya ce, "Dama na ce bikinsu next month za a yi, but yanzu na koma da shi sati mai zuwa. Zuwa anjima zan turo miki da cek na miliyan 10. Ki je ki wa amarya sayayya kuma a nuna min na gani kafin a kai mata. Abu na gaba kuma, idan kin yarda kin ɓata min shirina, to wallahi tallahi ki shina Yarima. Allah sarki, yadda zan yi iko da ke, ke dai ki bari kawai." Za ta yi magana ya ce, "Kina magana zan rage kwanakin auren zuwa kwana 3 kacal." Ta yi gum da mamaki take kallon mijin nata, ta san rai ya ɓaci kuma zai yi abin da ya ga dama, saboda in yana aiwatar da abu ba wanda ya isa ya hana sa, saboda tsarinsa kenan. Abba na isowa gida ya isar da Nabila cikin gida, ya ce, "Ina maman naki?" Ta ce, "Tana ciki." "Asabe, Asabe!" Da sauri ta fito waje, ya samo guri ya zauna ya ce, "Asabe, ina son na gaya miki na bayar da auren Nabila ga Yarima, da fatan kar ki damu, da fatan kar ka damu, Allah ya sa shi ne mafi alkhairi." Ya ce, "Amin. To ko ke ba yanzu da kika fahimce ni, ai kuma yayi daidai." Ta yi murmushi kawai, ta yi murmushi kawai. "Mama na, kawo mini kunu na sha, domin ina ɗan buƙatan kunun ɗan sha ɗan ji ko mai ɗan ji." Wannan kenan. Mai martaba ya aiko wa kirawo masa Yasmin. Ba su fi minti 5 ba suka shigo. Ta samo guri ta zauna ta ce, "Dad, gani na zo." Ya miƙa mata cek ya ce, "Kai wa mahaifiyarki kuma ki ce mata a sayo kayan kafin jibi." Ta ce, "To Abba." Ta miƙa ta nufa shashin mahaifiyarta. Tana zuwa ta tarar da mahaifiyarta na waya, tana sanarwa wacce suke waya, ta ce a kan ɗana zai aure. Bayan ta yi hugging ɗin call ɗin, Yasmin ta ce, "Mom has finally accepted the marriage ko?" Ta ce, "Babu yadda na iya Yasmin, babanki ya yi over power ɗinsa a kaina, dole na bi shi a hankali, you know that he can do." Ta ce, "Ko ke fa Mom, kamata ya yi ki bi shi a hankali." Ta ce, "Gashi ya bani cek wai na kawo miki, ki yi sayayyan kafin jibi." Ta karɓo ta ce, "To bari dai na kira Sambo ya yi odan kayayyakin daga Dubai." Ta ce, "To Mom, duk da kika yi dai gashi dai an ce in baki." Wannan kenan. Tana fita waje ta yi hangi Yarima tsaye da Sultan. Da sauri ta nufi gurin domin ta san ba zai rasa yanzu za su fara wannan faɗan nasu na rashin hankali ba. Sultan ya miƙa wa Yarima hannu ya ce, "Congratulations da ya Yarima." Ya ce, "Thank you, ka yi ƙoƙari Yarima. I really appreciate your effort saboda ba kowa bane zai iya dabaran da kai." Ya ce, "Amma ina son ka sani dabarun namu daban-daban ne. This is the time success is your." Ya ce, "Billion goes straight to the point. Menene damuwanka?" Ya yi murmushi ya ce, "Damuwa na ta fi ƙarfinka, ta fi ƙarfin tunaninka Yarima, kar ka damu, nan da kaɗan za ka ga abin da zai faru." Ya ce, "Ina zaman jiranka Biliyan, shi ya sa na zama babba a kanka. Idan kana da damuwa ni zan yi solving naka damuwan." Ya ce, "Allah ya sa wannan damuwar Fi ƙarfina ba. Ya yi wa Yarima murmushi sannan ya wuce. Yasmin ta zo kusa da Yarima ta ce, "Please ku daina wannan faɗan mana, ku fa brothers ne nawa fa." Ya ce, "Yasmin, I enjoy fighting with him, so let it be." Ya yi gaba ya ƙyale ta a gurin. Wannan kenan. Maman Yarima ta kirawo shi ta waya, yana ɗagawa ta ce, "Ina son ganinka yanzun nan." Ya ce, "To mom." Da sauri ya miƙe ya shiga side nata. Ta miƙa masa kaya cikin wani kit ta ce, "Ka ba wa fadawa su kai wa Nabila, saboda kayan sarauta ne ke ciki, shi za ta saka ta kawo mana gaisuwa idan ya rage saura 2 days bikin naku." Ta miƙa masa envelope, "Ka bata wannan kuɗin ta yi sayayyan abin da take so ta auren naku." Ya ce, "Umma, ni zan kai mata?" Ta ce, "Fadawa ke kaiwa saƙon ɗin domin za su fara daraja ta kafin ta iso cikin gidan ɗin." Ya ce, "To Umma, bari na aika a kai mata." Yana fita ya nufi ɓangaren shi, ya sa Giski ya tara masa fadawa guri ɗaya. Ba musu kuwa ya sanar da su su hau mota guda ɗaya. Ya kuma sanar da Yarima ya miƙe suka fita, ya kai shi yadda ya shirya sa. Fadawan ya ce, "Yau zan sanar da ku, ku sani sati mai zuwa aurena, kuma Nabila ce matar da zan aura. Don haka duk yadda kuke girmama ni haka za ku mata, da fatan kun gane." Suka ce, "Amin boss, mun gane sosai." Duk cika mota suka nufi gidan su Nabila. Suna zuwa unguwar, ba musu suka miƙe suka shiga cikin mota guda huɗu. Sun nufi gidan su Nabila. Suna zuwa suka yi saurin fita suka buɗe masa ƙofa. Duk sun zube ƙasa. Ya fita waje ya ce, "Modibbo, a yi min sallama da ita." "An gama ranka daɗe," in ji Modibbo. Yana shiga cikin gidan ya durƙusa ƙasa ya gaishe da mahaifinta. Mamaki ne ya cika mahaifin Nabila. Ya ce, "Modibbo, lafiya?" "Yarima ne yana son ganin Nabila." Ya ce, "Ina yake?" "Yana waje." "Oh, mamana, kin yi baƙo." Duk ta ji abin da suka faɗa. Zura ƙaton hijab ɗin mamanta ta fito ta ce, "Sai na zo." To, to, a dawo lafiya." Tana fita waje ta ga duk fadawa a durƙushe, Yarima ne kawai ke tsaye. Nan da nan Giski ya fara mata kirari har ta ɗan tsorata, sai kuma ta tuna da maganan Mama Mansura. Ta yi ajiyar zuciya sannan ta wuce ta je daidai yadda Yarima na tsaye ta ce, "Angon beauty, da fatan surprise, angon beauty, wannan surprise haka ka taho min da shi?" Ya ji mamaki sosai, sai dai bai bari ya nuna mata ba. Ya ce su ba shi guri. Duk suka miƙe suka koma cikin mota. Ya zo dab da ita ya ce, "My beauty, babu ko gaisuwa?" Ta murmushi duk dai zuciyarta na bugawa ta ce, "The handsome prince, the handsome prince, ina kwana?" Iye! Ya ji mamaki, sai dai ya sake dake murmushin shi mamakinsa ya ce, "My beauty, an tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Ya ce, "Umma na ta sa a kawo miki saƙo, kuma wai saƙon za ki saka idan aurenmu ya zama saura 2 days to the wedding." Ta ce za ki zo gaisuwa. Ta ce, "Ba damuwa, ina saƙon ɗin? Aiki nake a ciki." Ya juya ya yi wa Giski hannu alaman ya kawo saƙon, domin shi ne kaɗai ya rage a waje bai shiga cikin motar ba. Ba musu ya kawo masa ya ce, "Ka ba ta saƙon." Ya durƙusa ya miƙa mata, kamar za ta karɓa sai ta fasa. Dama cikin masarautar bayan Yarima babu wanda ta tsana kamar Giski. Ta ce, "Ka biyo ni da saƙon ciki." Ya ce, "An gama ranki daɗe." Ta kalli Yarima wanda mamaki ya nuna a fuskansa zahiri ta ce, "Mijin beauty, sai na kuma ganinka. Ka huta lafiya, ka huta gajiya." Ya juya zai tafi, da sauri ya kira sunanta ya ce, "Nabila." Ta juya da sauri har zuciyarta ya buga. Ya ce, "Idan kin yi defend ɗina Adil.
Za mu yi? You will make me to suffer. Tambayar ya bata dariya, sai dai ta yi murmushi da ya ƙara bayyanar da kyawun da ta ce, "Ni ma ban sani ba, sai dai lokaci zai amsa mana." Tana gama faɗa masa ta wuce cikin gida. Tsayawa ya yi kamar wanda ba shi da jini a jikinsa domin tsananin mamaki. Allah sarki, duka duka nima a nan zan dakata. Na gode.